شك به فهو يلفو دلالته بالعيك شك بعد ألف دلالته تقدمها ذكر ما الدار يقرأ.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lahu rutbatun fawqa simakaini qad samat.
Lahu rutubatu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na da wani daraja faukan simakai wanda qad samat ta ɗaukaka faukan simakai, birbishin simakai. Wannan simakai wasu taurari ne ƙwara biyu wanda suke maɗaukaka, wato simakun rami da kuma simakun azam. To girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi wannan. Na'am.
Wa kaffun nada taki sahaba mata hamat.
Wa kafin nada, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na da tafin baiwa takin sihaba wanda take kokayan girgije mata hamad duk sanda ta zuba.
Wa ayyul huda bil amri wan nahyi ukimat.
Na'am, wa ayyu hudan bil amri wan nahyi hukumat. Ayoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na shiriya ne bil amri ma ne ta umarni take yi, wannan kuma da hani hukumat da haka aka hukunta ta. Haka kuma yi kaito ta. Na'am.
Iza uddidat lirrusul ayyun taqaddamat.
Iza idan uddidat aka irga da rusuli ga manzannin Allah ayoyin taqaddumat ayoyin da suka wuce, to fa ayyu rasulullahi azza wa jalla.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga ayoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su ne mafi bayyana kuma su ne mafi haske. Na'am.
Alaysa allazi hadha al mafakhira wal ula.
Malam tambaya yake yi, in akwai amsa mutum ya faɗa.
Babu.
Yace alaysa allazi, wai manzon Allah shin ba shine wannan ba wanda hazal mafahira ya tarar da alfaharce alfaharce wal ula da kuma ɗaukaka, shin ba shine ba?
Shi ne.
Na'am.
Bima nassa min ayyil kitabi wa ma tala.
Bima nassa na abin da aka nassanto min ayi kitabi na ayoyin alƙur'ani wa matala da kuma abin da aka karanta.
Wa anna yudana fil makan allazi tala.
Wa anna ma ce ta yaya ne ma yudana za a kusanta shi fil makani a wurin da ita la ya ɗaukaka. Har ga ka ɗaukaka a wuri kuma a ce za a haɗa ka a wuri a ce za a musu taka da su ka kai wa ka zama da yawa.
Ba zai yiwu ba.
Atammul wara jahan wa abharahum hula.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine mafi cikan talikai jaha gurin alfarma wa abharuhum hula, kuma shine mafi rinjayen su hula a kyau da sufa.
Lahul madu yujla wash shafa'atu tukhba'u.
Lahul maduhu, yabo na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yujila wanda muke bayyana muke, wa shafa'atu kuma kaga ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallama to kuma wuce ta yake baiwa za a ga wannan ne sai ranar tashin kiyama.
Na godiya.
Hawa kulli maddin lil wara wa jalalatin.
Hawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tarar da kullum majidin dukkanin kowane girma lilwara na talikai wa jalalatin da madaukaka.
Wa ja'a bi hayatin mahat kulli qalatin.
Wa ja'a bi ayatin mahat kullu qalatin, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da ayoyin da mahat ta shafa kullu qalatin dukkanin zancen mai zance da magana mai magana.
Faman shakka fihi fa huwa hilfu dilalatin.
Malam ya ce fa man shakka fi, duk wanda ya kokonto akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fa huwa hilfu dilalatin, to wannan mutumin kan ko yana faɗa ne.
Na'am.
Na'am.
Afil haqqi shakkun ba'da alfi dilalatin.
Malam yana tambaya wai shin akwai kokonto ba da alfi dalalatin bayan hujjoji dubu da suka zo, amma kuma a ce a samu kokonto?
Taqaddama hazzikrun madad dahr yuqra.
Malam ce taqaddama ha zikrun madada wa qur'u zikrun an bato taqaddama wanda ya rigata ya rigaya madada matukan zamani ko su ake karantawa, amma sai daga bayan haka kuma mutum yanzu yana kokonto akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
لتأسيسه فوق الخصوص مسيات سنة إليها قسمات أزليات ما كانت في المرسلين عليات إنارة إسا وأقل جليات بل هو يستولي ولا شوق يدرأ فكم فاسد أذهاب